Wai shin yanzu ina ka samo wannan bajintan da kake gwadawa a kwanakin nan?
Kawai na yanayin wasa ɗaya ne.
Yanayin wasa kamar yaya?
Kamar idan tauraron ka ya haska.
To kana yawan motsa jiki ne ko akwai wani training da kake na musamman da yake baka wannan kwarjini da bajinta?
Gaskiya ba zan yi tirini ba. Ba kowane tirini zan yi ba. Iri ka iya kama da cihi kawai in ta gidan dambe.
To yanzu ya kake kallon fagen dambe a gobe? Yaya kake hangen damben ka zai kasance a gobe? Ina nufin nan gaba.
Lafiya lau ne muna.
Lafiya lau kamar ya? Baka bayani.
A lafiya lau ne, kamar duk lokacin da ya to gidan wasa kawai buƙata ɗayan buga dambe, ba wani keja, ba wani kawai a ce wai wani abu wani karuwanci.
To akwai Zaratan 'yan dambe da suke ganin idan kuka haɗu za su buge ka. Dawa da waye kake jin idan an haɗa ku kana jin tsoro?
A ni ko da a haɗa Allah ba wani tsoro gidan dambe in dai hito ɗai.
Baka tsoron kowane ɗan dambe a kudu da arewa?
A dai haɗa. A dai haɗa. Ba wani tsoro.
To kamar da waye da waye kake jin wani abu? Kwanaki kun yi da ɗan Aliyu Zaki, ka sha da ƙyar ko kuma za a ce ya sha da ƙyar?
Ya dai sha da ƙyar. Ko na sha da ƙyar. Ya dai sha da Eh?
Me yasa ka faɗa haka? Bayan ana ganin kai ne kai ta jan baya.
A ya dai ta jan ba shi da Ali.
Me yasa ka faɗa haka?
Eh? Ai shi abu ba shi adadi ya taso. Ai wuya ne ya hana ya taso.
To kana nufin ya gudu ya baka kenan?
A dole wallahi, ai wuya ta sa gudu ba. Ba komai ne ba, wuya ne.
To yanzu da ka shiga fagen manya, akwai manya-manya da dama arewa da kudu irin su Alimbata Isanka da su Autan Ɗan Bunza da dai sauransu. Kana jin in an yi wannan haɗi akwai magana?
A watan nan mun za ai wannan kawai ya zan kawai a shawo kawai.
Kwanaki ka buge shi, amma ana ganin kamar sa'a ka samu.
A to ai duk dambe sa'a ce.
Sa'a ce? To yanzu wani shawara kake da shi da sauran 'yan dambe abokanka?
Kamar Jamus ko Gurmada?
Abokan aikinka, Jamus da arewa da Guramada.
A abinda nika tunani kawai ni yanzu duk wanda an ka haɗa da shi ba ban da problem da kowa wallahi. Kowa a haɗa.
Kowa a haɗa, ka shirya tunkara?
A'a. To ko na hito gida shirye nake.
In fa aka dubi arewa akwai su Ramadan, akwai zarata kamar su Ramadan da suke tashe da su Dogon Messi. Baka jin tsoron wayannan sunayen?
Ai Ramadan bai tashi gare ni.
Dogon Messi ba?
A Dogon Messi ba mu yi dambe na garan ne ba, kawai sai dai ta haɗa ni da dai haɗa da shi dai.
Amma kana ganin kana da jan ran da za ku haɗu da Dogon Messi za ka iya kai labari ganin cewa ya buge sarkinka?
A labarin ƙwarai muna. Ina lokaci ina lokaci, kowane mu cikin lokaci na yake. Kuma kowane mu matashi ne.
So yanzu wani sako kake da shi wa Dogon Messi?
Eh? Tsakanin Dogon Messi kowane mu Allah ya ba ya sa'a.
Ni wannan damban ba abin da zan ce sai dai Allah ya sa kan shi ya fa alkhairi. Amma shi kan shi mai gidan damban ya san bai mun adalci ba. Na farko kenan, saboda ba zai yiwu ba in zo nan sati ɗaya ban yi dambe ban ƙara tsaya sati ɗaya da wa zan yi dambe in ko yan dambe ke gidan da zan zo in yi dambe yau gobe in yi dambe. Ina da dambe baki farin na ƙure ta na tsaya in bari in yi damben nan Lahadi. Ina da damben mota Katsina, ina da damben African Warriors Kano, duk na bubbuga fa ni kaɗai ake jira in zo. Duk sun haƙura sun ce in yi dambe na yau, gobe men da in koma ni in je in yi dambe na a sati ɗaya ko nan zan dawo ina da tasin dawowa. Kaga ya zo ya mun haka, amma ba komai, Allah ya saka shi ya fara kai. Zan tafi sati na saman ma zan dawo. Ba wani abu.
Kana jin tafiyan da za ka yi ba tsoron na Aisha kake ba, kake nema ka tafi saboda kada ya tona ma asiri?
A yan maganar tsoro ne da an jima ma ya fito mi dan bar shi da yamma. Ai yanzu ma ni ba haka na so ba, da yayi shiru mun yi dan ban kasuwa da shi ba mu san me za mu samu ba. Amma yanzu ma yan kallo da ina ba su haƙuri su zo rami da ko da yamma ni ina iya dan bar shi idan ba ko yanzu za a zan iya dan bar shi. Ban tsoron faɗuwa. Ban tsoron
Ganin cewa ka buge sarkinsa sun ma shiri.
Shiri kowa shirin shi daban, kowa gidan shi sani, amma ni dai ko in dire mai fito inda yan kallo na nan za mu dan bar shi. Abin gobe in tafi kuma sati na saman da mu dan bar shi. Ban tsoron shi, ban tsoron wani wai dambe da shi. Yawwa, saboda ni dambe na fito har ga Allah babban abin da ya kona mu rai ma da wai ban san da komai ba, ban yi dambe ban yi wannan ba, kwara ma ya mun hanyar da zan yi damben kasuwa ko ban yi wannan damben
To wani sako kake da shi wa ƙungiyar damben jihar Nasarawa?
Saƙona da ƙungiyar damben jihar Nasarawa shine kawai ina yi wa kowa fatan alkhairi, Allah ya sa kan shi ya fi alkhairi wannan abin da.
Amma kuma ka ce kana da korafi domin ba a yi ma adalci ba.
Gaskiya saboda na so ne dambe ko na kasuwa ne, saboda ba in yana so ya daga dambe ba ta haka zai ba. Do kira wani ya ce na Aisha zo, dan Messi zo, in muka zo ga ni gashi.
Ko da kuɗi ko ba kuɗi kuna dambe, haka ne eh. To da Allah ku yi haƙuri, wannan damben naku kun ga abin da ya faru, zuwa sati na sama idan ban kasuwa ku burge masu ko mu za mu samu wani abu, ko ba haka ba ne?
To, mun gode.